Jam'iyyar APC ta ƙara taƙaita NNPP mai mulkin jihar Kano da ta karɓi masu sauya sheƙa sama da mutum 650. Shugaban Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are, Rabi'u Suleiman Bichi ne ya jagoranci karɓar masu sauya sheƙar. Ya yaba musu bisa matakin da suka ɗauka, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuna al'umma na amfana da manufar Renewal Hope. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Aƙalla jigajigan NNPP da mambobi 650 sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa sauyin sheƙar ta faru ne a unguwar Gobirawa da ke ƙaramar hukumar Dala, tare da wasu yankuna na Fagge da kuma Ungwaggo. Jaridar Punch ta tattaro cewa 'yan Kwankwasiyyar sun fice daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ne zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabanninsu a yankin. APC ta karɓi 'yan Kwankwasiyya 650. Manajan Darakta na Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are, Rabi'u Suleiman Bichi ne ya karɓi masu sauya sheƙar zuwa APC. Rabi'u ya yaba wa matakin da suka ɗauka, yana mai cewa hakan ya nuna yadda shugabancin Bola Ahmed Tinubu ke jan hankalin 'yan Najeriya saboda adalci, haɗin kai da raba romon dimokuraɗiyya. Sannan ya jaddada cewa Renewed Hope Agenda ta shugaban ƙasa na taka muhimmiyar rawa wajen sauya rayuwar al'umma. Daga cikin tsare-tsaren da ya ce sun taimaka wa al'ummar Najeriya, ciki har da shirin ba da lamunin ɗalibai, shirin noma da samar da abinci, da tallafin matasa da mata. Rabi'u Bichi ya kuma bayyana cewa hukumarsa ta yi haɗin gwiwa da Bankin Noma don samar da rancen noma mai sauƙi da nufin bunƙasa samar da abinci a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, APC jam'iyya ce mai adalci da haɗin kai. Muna maraba da ku kamar sauran mambobi. Babu bambanci tsakanin tsaffin mambobi da sabbi. Me yasa 'yan Kwankwasiyya suka bar NNPP? Da yake jawabi a madadin masu sauya sheƙar, Ahmed Gobirawa ya ce sun yanke shawarar komawa APC ne bayan ganin nasarorin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu daga lokacin da ya hau mulki zuwa yau. Ya ce suna da tabbacin cewa wannan sauya shekarar zai ƙarfafa jam'iyyar APC a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Taron dai ya samu halartar jigajigan APC, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin matasa, kuma an bayyana shi a matsayin babban ci gaba ga jam'iyyar APC a jihar Kano.